Hukumar ƙwadago NLC ta bayyana tafiya yajin aiki a ranar Laraba mai zuwa duba da yadda gwamnatin tarayya ta cire tallafin man fetur, inda hukumar ƙwadagon ta ayyana cewa lallai ba gudu ba ja da baya, ranar Laraba mai zuwa za ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Hukumar ƙwadagon inda ta ce bai kamata a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ba, don haka ma'aikatanta masu ƙananan albashi wajibi ne su jigata, har ma da masu manyan albashin, kana da kuma talakawan Najeriya wanda suka dogara da hukumar. Ƙungiyar ta ayyana cewa lallai za ta tafi wannan yajin aiki ne har sai Bola Ahmed Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, ya ayyana dawo da tallafin man fetur, inda ta ce bai kamata a ce an janye tallafin man fetur ba. Inda hukumar ta fito ƙarara ta bayyana cewa yajin aikin da za ta tafi yana da alaƙa da janye tallafin man fetur da za a yi. Don haka ta ce ba ma za a yi ba ne, an riga da an yi, don haka ita ma wajibi ne ta tafi yajin aiki don har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai duba al'amarin ba a ranar Litinin mai zuwa. Don haka hukumar ta ba wa shugaban ƙasa wa'adin ranar Litinin da ranar Talata, matuƙar bai ɗauki mataki ba a wannan kwanaki, babu gudu ba ja da baya, za ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Don haka hukumar ta ba da tabbacin cewa talakawa su sha kuruminsu, domin kuwa an kafa wannan hukuma ne domin ta ƙwato wa al'umma haƙƙinsu a lokacin da al'umma suke shiga cikin wani hali. Don haka hukumar ƙwadagon ta ba da tabbacin tafiya yajin aikin sai baba ta gani tare da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin ma'aikata na faɗin ƙasa Najeriya, inda ma'aikatan suka koka matuƙa gaya, inda a halin yanzu al'umma da dama, musamman ma ma'aikata, sukan yi lattin zuwa wajen aiki saboda sanadin rashin abin hawa da kuma yadda suke gudanar da al'amuran su na yau da kullum ya ja baya. Don haka hukumar ta ayyana cewa sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasan ya yi gaggawar janye wancan ƙuduri nashi na cewa ya cire tallafin man fetur. Sai dai kuma sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, wato mai girma Bola Ahmed Tinubu, ya ayyana cewa wancan tallafin man fetur fa da ya cire babu gudu ba ja da baya, bai ga dalilin da zai sa ya cire wancan tallafin man fetur ba. Don haka al'umma su ma ji su kuma gani kuma su ɗaura ɗamara. Don haka ba zai janye tallafin man fetur ba, domin kuwa tallafin man fetur ɗin idan an sa wasu tsirarin mutane ne suke amfana. Inda ƙungiyar ƙwadago ita kuma ta ce ba za ta amince da ƙudurin sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ba. Sabon shugaban ƙasar Najeriya wanda ya fara aiki a ranar Litinin da ta gabata, a ranar 29 ga watan Mayu, a ranar ya ba da tabbacin cire tallafin man fetur. Don haka a washegarin ranar 30 ga watan Mayun ɗin aka tsinkayi gidajen mai a faɗin Najeriya sun ƙara kuɗin man fetur ɗin daga 220 har zuwa naira 550. A wasu jihohin ma akan siyi man akan naira 580 ko naira 600 ko kuma 540 da 60. Don haka jihohi da dama al'ummar Najeriya suna ci gaba da kokawa bisa yanda lamarin ya ta'azzara. Domin kuwa al'umma sun ba da tabbacin cewa zirga-zirgar su ta yau da kullum dole sai akan ababen hawa suke yin su. Don haka inda za ka je akan naira 1,000 yanzu ƙiri-ƙiri ya riga da ya koma naira 3,000. Inda al'umma suka bayyana cewa wani lokacin ba ma sa fita su samo 2,000, bare kuma su samu naira 3,000 da za su biya kuɗin abin hawa, sannan kuma su kawo cefane da abin da za a sa a baki a gidajensu. Don haka hukumar NLC ta ma'aikata ta bayar tabbacin, hukumar ƙwadagon ta ba da tabbacin cewa ma'aikatanta da ake biya naira 30,000 'yan asalin ƙungiyar, saboda haka albashin naira 30,000 ba zai ishe su ba. Don haka ita ma za ta shiga yajin aikin sai baba ta gani. Domin kuwa an ƙara farashin man fetur a faɗin ƙasar Najeriya, don haka ma'aikatanta da kuma talakawa suna ci gaba da shan wahala a matakin jiha da kuma matakai daban-daban. Don haka kawo yanzu ba a ji ta bakin ko kuma ta ɓangaren zartarwa na fadar shugaban ƙasar ba, inda har yanzu ba a ji cewa ko da sakataren gwamnati ko kuma mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce uffam akan lamarin ba. Don haka al'umma suka ba da tabbacin lallai ranar Laraba za a iya tafiya yajin aikin, sai dai kuma wasu suna ganin cewa zuwa ranar Litinin suna ganin cewa sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya zai iya yin magana daga nan zuwa ranar Litinin domin a kamo bakin zaren, domin don gudun ƙasa kar ta shiga cikin wani hali.
Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo sauƙin al'amura a ma ƙasa da jihohi baki ɗaya.